أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano, a wannan yammaci na ranar Alhamis, wanda ya zama 11, haka ne ko? A ya zama 21 afwan, a watan Jimadal Akhir, a watan Jimada al-Akhir, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 11, haka ne ko, ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Muna nan a cikin littafinmu na Umdatul Ahkam min kalami Khairul Anam alaihi salatu wassalam, littafin da Abu Muhammad Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan shine darasinmu na wannan shine darasinmu na 55 a cikin wannan littafi mai albarka. Kuma mun zo babin da yake magana akan Lailatul Qadri, daren Lailatul Qadri. Malam ya ce daren Lailatul Qadri hiya lailatul lati anzala Allah ta'ala fiha al-Qur'an al-Karim ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, وهي في رمضان قطعا، لأن الله تبارك وتعالى أخبر أنه أنزل القرآن فيه شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Malam ya ce Lailatul Qadri shine daren da Allah madaukin sarki ya saukar da Alqur'ani mai girma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Saboda Allah tabaraka, li anna Allah Tabaraka wa ta'ala akhbara annahu anzala alqur'ana fihi, domin Allah ya ba da labarin cewa ya saukar da Alqur'ani ne a cikin wannan dare, a cikin watan Ramadan. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadan wanda Allah ya saukar da Alqur'ani a cikin sa. Mana a watan Ramadan aka saukar, kuma aka saukar da shi a Baitul Izza a daren Lailatul Qadr, ya ringa saukowa a hankali a hankali gwargwadon matsaloli da suke faruwa, gwargwadon kuma bukatuwa ta al'umma. Bayan wannan, waja'alaha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukin sarki ya mai da shi khaira min alfi shahr, ya zama ya fi alkhairi sama da wata 1000, fi barakatiha bil amali salih, a cikin albarkar wannan wata wajen aiki na gari. Fa inna man aqamaha imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayuwar daren Lailatul Qadr yana mai imani, yana mai neman lada, to Allah ya gafarta masa abin da ya gabatar na zunubinsa. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Watan wato daren Lailatul Qadri ya fi wata 1000 alkhairi. Ma'ana ibada a cikin watan daidai take da kai ibada a cikin wata 1000, wanda masu ƙididdigar lissafi suka ce shekara 83 kenan. Aikin da kai aka karɓa a wannan daren, sai ka yi shekara 83 kana irinsa ana karɓa, sannan zai kamo na wannan daren. Shi yasa za ga ana ƙoƙarin samunsa. Wa summiyat bidhalika li'uluwi qadriha wa makanatiha wa rafi'i sharafiha. Wato an sawa daren wannan suna saboda girman da yake cikin wannan dare da matsayinsa da kuma ɗaukakarsa. Linuzulil qur'an jumlatan fiha ila baitil izzati fi sama'i dunya, saboda saukar da Alqur'ani da aka yi gaba ɗayansa zuwa Baitul Izza, sannan kuma yake zuwa duniya gwargwadon buƙata. Wa kadhalika hiya lailatul taqdir, kuma a wannan rana ake kaddara komai da komai, ake tsara komai da zai faru a wannan shekara. Li'annaha lailatun yaktubu Allahu ta'ala fiha lil mala'ikati min al aqdari wal arzaqi wal ajali. A wannan daren ne Allah madaukin sarki yake rubuta mala'ikun da Allah zai sa su zartar da abu na kaddarori da arziki da ajali.
Wani a wannan shekara zai yi kuɗi, wani a wannan shekara zai mutu. Wani a wannan shekarar wani abu zai zo ya same shi na alkhairi wanda shadidi yana cikin kaddara, ko ba haka ba? Liman takunu fi tilka sana, ga wanda zai kasance ga duk wanda hakan zai kasance da shi a cikin wannan shekara. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mu ne muka saukar da alqur'ani a cikin wani dare mai albarka, shine daren lailatul qadri. Inna kunna munzirin, lalle mu mun kasance munzirina, masu gargaɗi. Fiha yufra'u kullu amrin hakim, a wannan daren ne ake rarraba dukkan wani al'amari da Allah zai hukunta a wannan dare ne. Ba kamar yadda zaka ji ana cewa wai a 15 ga watan Sha'ban za a yi sallah raka'a 100, qul huwallahu dubu. Wallahi gaske kai wannan ba za ka moru ba. Kuma gashi bid'a ne, ba lada. Bid'a ne. Annabi ba, amma zai ce ma a ranar wai kai wai raka'a 100, wai qul huwallahu dubu. 100 ba. Kuma da hujjar cewa wai a wannan rana ake raba arziki. Bayan ga Allah ya faɗa cikin suratul Dukhan, a daren Lailatul Qadr ne ake raba komai, ake raba kaddarori, ake rubuta kaddarori, ake rubuta arziki, ake rubuta ajali. Duk wanda zai kasance a wannan shekarar, a wannan daren ake yin sa. Sai ce wahiya mawjudatun ala dawamil ayyami ila akhir dahr. Wannan daren Lailatul Qadri duk shekara ana samun sa har rayuwa ta kare. Me yasa malam yi wannan magana? Saboda akwai wanda suke inkari, sun ce daren Lailatul Qadri ne ya riga ya wuce. Ko yan kalakato abin da suke faɗa kenan. Ko yan kalakato abin da suke faɗa kenan. Inda su da ma ga addinin su shaci faɗi ne. Yawa, addinin shaci faɗi ne. Aka suke faɗa cewa daren Lailatul Qadr an riga an yi shi wannan lokacin, to ba za a ƙara yi ba. Wanda kuma kaga ba haka ba ne. Duk watan Ramadan akwai daren Lailatul Qadri. Haka sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta nuna mana. Duk watan Ramadan akwai daren Lailatul Qadri. Amma wanda aka saukar da Alqur'ani a shi zuwa Baitul Izza, wanda Qur'ani ya ringa zuwa gurin mu daki bayan daki, daki bayan daki, ai wannan an yi shi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma wannan ba shi ne cewa kwata kwata ba a yi ba. To amma tunda su addinin su da ka suke yi, za su yi faɗa. Tunda kuma kwatanci faɗi suke yi. Wata yadda gane san zuciya ne, in sun ga dama sai su kafa hujja da hadisin. Tunda kaka tagin nasu ya kafa hujja da wani hadisi lokacin ke da'awar zaman lafiya a wajen Kiristoci. Lokacin da ya fara guje-gujen muƙabala, baya so a yi. Baya son a yi muƙabala. Kuma da ike addinin su na shaci faɗi ne, kowace ƙarya za su iya yi. Za su iya. Da haka addini na gaskiya shine addini da gina shi akan littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malai ya ce walakinna tantaqilu fi autari al-ashr al-awakhir min Ramadan. Sai dai shi wato daren Lailatul Qadri yana ciruwa daga nan ya je nan. Misali, wata ranar 21 ga wata, wata ran 23, wata ran 25, wata ran 27, wata ran kuma 29. Abin da yake nufi kenan. Allah ya sa bana muna daga cikin wanda za su dace da ganin daren Lailatul Qadri. Al-hadithu as-sadis ba'da al-mi'atayn. Ana Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna rijalan min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam uru lailatul qadri fil manami fi as-sab'i al-awakhir. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر، فمن كان متهريها فليتحرها في السبع الأواخر. أخرج هذا الحديث البخاري في صحيحه في كتاب التهجد، باب فضل من تعارى من الليل، وكتاب فضل ليلة القدر، باب التماس ليلة القدر في السبع الأواخر، وكتاب التعبير، باب التواطؤ على الرؤيا. وأخرجه مسلم أيضا في كتاب الصيام، باب فضل ليلة القدر والحث على طلبها وبيان محلها وأرجى أوقات طلبها. Mun kalli wannan hadisin na 206, an karɓo shi daga sahabi Abdullahi dan Umar. Allah ya ƙara masa yadda.
Yace anna rijalan min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wasu mazaje daga cikin sabon manzala sallama, uru lailatul qadri fil manami fi sab'il awakhir. An nuna musu daren lailatul qadri a cikin bacci, ma'ana a mafarki, a cikin goman ƙarshe. A wannan a cikin kwanaki 7 na ƙarshe. A cikin kwanaki, yawwa, a cikin kwanaki 7 na ƙarshe. Kaga wannan zai fara daga 23 da abin da ya biyo baya. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ara ru'yakum qad tawata'at fi sab'il awakhir. Ina ganin mafarkin da kuka yi jiya ya dace da sab'ul awakhir, ma'ana daga 23 zuwa ƙasa. Faman kana mutaharriha, duk wanda zai kirdadanci Ramadan, ma'ana duk wanda zai ƙoƙarin neman daren Lailatul Qadri, falyataharraha fi sab'il awakhir, sai nema a bakon ƙarshe. Mun gane? To wannan hadisin abin da yake nuna shine wato wannan mafarki nasu ya kama daga ina? Daga 23. To abin da wannan hadisin yake koyar da ithbatu haqiqatir ru'ya. Manzala yana tabbatar da haƙiƙanin mafarki. Kaga a mafarki suka gani ko? Amma waye ya tabbatar? Manzala sai salama. Da ba daidai ba ne zai ce ba daidai ba ne. Da haka wannan mafarkin mun karɓe shi ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi. An gano nan? Abu na biyu, annar ru'ya saliha haqqun, mafarki mai kyau wannan gaskiya ne. Wa hiya min ajili bushra mu'min, iya daga cikin busharar mumini wato ta dab. Sannan abu na uku, jawazu taharri lil Lailatul Qadr, halaccin ƙoƙarin neman Lailatul Qadr, wannan kai ta neman sa. Ithbatu anna Lailatul Qadr fi Ramadan, wannan hadisin ya tabbatar da cewa daren Lailatul Qadr yana cikin Ramadan. Abu na biyar, anna Allah ta'ala qad yukarrimu ba'd almu'minin, Allah yana girmama ya mutunta sashen mu'minai, fayuriyahu fi manamihi ma yanfa'uhu wa ghayru, sai nuna masa abin da zai amfane shi a cikin mafarkinsa. Abu na shida, ithbatu fadilati Lailatul Qadr, wannan hadisin ya tabbatar mana da falalar Lailatul Qadr, dan ya ce man kama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama. Malam ya ce ya ishi daren Lailatul Qadri wato falala. Wa kafa bi qadri Lailatul Qadri annaha khairun min alf shahr. Ya ishi Lailatul Qadri girma da ɗaukaka da alkhairi. Muna ganewa? Ya ishi Lailatul Qadri girma cewa daidai yake da wata 1000. Amma Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Lalle mu mun saukar da shi shiwa alqur'ani a daren Lailatul Qadr. Me ya sanar da kai abin da ake nufi da Lailatul Qadr? Sai ce daren Lailatul Qadri ya fi wata 1000 alkhairi. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli am. Mala'iku da ruhi, mala'ika Jibril suna sauka a cikin wannan daren da izinin ubangijinsu a cikin dukkan wani al'amari. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan daren zaka same shi mai aminci har alfijir ya keto. Sannan wa fiha yufra'u kullu amrin Hakim. Duk wani al'amari a ranar a daren Lailatul Qadr ake raba shi. Saboda ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundirin fiha yufra'u kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbik innahu huwas samiul alim. Abu na bakwai, tawatu'ur ru'ya fi hadha alhadith haqqun li'iqrarin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mana dacewar wannan mafarkin a ce wannan yayi wannan yayi duk sun haɗu a cikin wannan hadisin gaskiya ne. Me yasa? Saboda manzon Allah ya tabbatar. Kaza shi kansa mafarkin ya zama hujja ne saboda manzon Allah ya yi mai ya tabbatar. Amma yanzu wanda zai zo ya samu wani abu da sunan addini a mafarki, Ya ce ma addini ne, to shi kuma ya tabbatar da nasa. Saboda sai bayan Annabi sallama wannan dai manzala shi ya tabbatar, kuma tabbatar manzala sallama shi sa muka yadda ya zama addini, haka ne? To kai yanzu in ka zo an ce an yi mafarki an baka kaza, dala mun gane? To kai kuma wa ya tabbatar da naka mafarkin? Sannan wannan hadisin yayi nuni al'amru bi talabil ahra was sawab liman arada. Wannan hadisin ya yi umarni da mutum ya yi ƙoƙarin neman darar Lailatul Qadri. Allah ya sa mu dace. Al-hadithu as-sabi'u ba'da al-mi'atayn. An Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala iltamisu lailatul qadri fil witr min ashr al-awakhir. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku nemi daren Lailatul Qadri. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku nemi daren Lailatul Qadri. Wannan lafazin kuma taharrau Lailatul Qadri fil witri min al-ashr al-awakhir. Ku nemi daren Lailatul Qadri a cikin wutri na goman ƙarshe. A cikin wutri, in an ce a cikin wutri me ake nufi? Ana nufin 21, 23, 25, 27, 29. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a kitabu Fadl Lailatul Qadri, Muslim ya fitar da shi a kitabu Siyam, babu fadl Lailatul Qadri wal hath ala talabiha wa bayan mahalliha wa arja awqati talabiha. To a nan malamai suna wani tunatarwa cewa hadal lafdu, wannan lafazin da cewa taharrau Lailatul Qadri fil witri min al ashr al awakir, to wannan lafazin Bukhari ne, amma lafazin Muslim iltamisu Lailatul Qadri fil witri min al ashr al awakir. Mun gano nan? Duk ma'anar su da ni shine a nemi dacewa da Lailatul Qadri. To kaga ko dai zama taharru ko kuma ya zama me iltamisu. Malam ya ce iktilaful ulama, a afwan, kafin nan fiqhul hadith. الحث على طلب ليلة القدر والاجتهاد في تحريها في العشر الأواخر من رمضان. Wannan hadisin ya kwadaitar da mu ƙoƙarin neman Lailatul Qadri da dagewa wajen kirdadan mu same shi a goman ƙarshe na Ramadan. Ashe goman ƙarshe na Ramadan ya zo dagewa ake ai tai. To amma wanda ba su da hadisi ba za su ce ma a'a, ba sai an je an nema ba. Shi yasa baka iya fahimtar addini ingantacce sai me? Sai idan ka haɗa shi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba da zai addini ba sunnar annabi ba zai yi ba. Dan za a baka wani gurin a ce ka fassara, ba zai fassara ba, ba zai taɓa fassarwa ba. Ko suratul Anfal da suratul Tauba da wasu surori, in ka ce mutum ya fassara su babu hadisi, ba su fassara ba. Ko tambayoyi idan aka ma wasu tambayoyin in babu hadisi ba za ka iya. Shi yasa su kansu masu da'awar bayan da sun zo suna soke hadisin, daga baya sai suka ce sun yarda da hadisan, amma wasu irin hadisin da bai taɓa darajar annabi ba, irin hadisin da bai zo da ta'addanci ba, me da yamma akwai na ukun da ya faɗa da suka faɗa. To kaga in banda tsabagen gurguwar fahimta ba yadda hadisi yau in ko bai ci karo da Alqur'ani ba. Wannan hadisin guda uku su ne ba sai da su ba. Kar ya taɓa darajar annabi, kar ya zo da ta'addanci, kar kuma ya ci karo da Alqur'ani. To duka wannan ba za ka taɓa samun hadisi ba, ka same su a cikin hadisi ba. A ce ga wani hadisi ya taɓa darajar manzo Allah sallallahu alaihi, babu shi. Abinda malamai suka ce, in ga mutum ya faɗi wannan, ko dai yayi mummunar fassara ko kuma dama a zuciyarsa yana da mummunan manufa. Wanda kuma kaga duk wanda masu irin wannan akidar kowa sun suna da mummunan manufa, suna da mummunan manufa. Tunda wanda suke da shekaru a cikinmu da yawa ba za su taɓa mantawa da yaƙin Mai Tatsi ne ba. Ko masu da'awar Qur'ani zalla, Fir'auna da anu sorry, a Mai Tatsi ne da ya zo da da'awar Qur'ani zalla ya zo. Akwai wani malamin yin Qur'ani zalla a Katsina ya taɓa magana akan Marwa cewa in baka ce an zalunce shi ba, kai ma baka da gaskiya.
Zaluntar Marwa akai, akai kaza, akai kaza. Mana yana nuna suna da alaka da shi, amma tun daga ranar ba za ku ƙara jin bayaninsa ba da ya ƙara magana akan Marwa Mai Tatsine, saboda sun san mummunan aikin da ya zo yi da yadda gwamnati ta tabbatar da shi a matsayin ɗan ta'adda. To na yanzu ma irin aƙidar su ɗaya da shi, amma tun da shi ya zo da mummunan abu, to ba za su taɓa yadda ba. Professor Dauda Ijebu San ya faɗa, ya ce abin da ake yi akan bayanin, sai ya ce Kiristoci abin da suke yi, suna ɗiban mutane su kai su su koyi Larabci, su koyi Ƙur'ani, su koyi kaza, da in su zo su kawo mana ruɗu a cikin addini. Shi sa duk wanda yake da wannan aƙidar sai ka same shi ba ruwansa da gaskiya, ba ruwansa da amana, ba ruwansa da sanin ya kamata. Kuma za ga irin wannan dalilin shi yasa a Katsina aka ce a zo a yi muƙabala don ya tabbatar da ita fa wannan muƙabala. Ka zo da sabon abu a yi muƙabala da kai, ba aka fara ba. An kai su Malam Ja'far gidan sarki, sun fito lafiya. Muna gane kwanan nan an kai Malam gurin shura, ya fito lafiya. Da haka duk mutumin da ya zo da abin da ba a gane ba, sai a kai shi a tattauna da shi. In yana da gaskiya, ko a gaban waye zai tabbatar da gaskiyarsa. Amma shi za a ga wancan tunda aka ce za yi muƙabala, shikenan sai fara zuwa gurin ƴan uwansa. Eh mana, ai Allah ya ce walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahuda da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai in ka bi addinin su. Mun tabbatar Qur'ani gaskiya ne, abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. Da haka duk wanda ma ga Yahuda da Nasarawa sun yadda da shi, mun san dan can ne, dan can ne. Kuma akwai dalilai da yawa wanda lokaci zai ba dama a fito da su, dalilai dama. Shi yasa zaka duk wanda baya tafi akan gaskiya kullun ya canja matsayi. Kaga da abin da yake faɗa, ya zagi Shehu Tijani da in ya sai ce duk sun mutu, sun mutu mushe. Ina jin ku ga bidiyon. Daga baya sai ya fasa, inda ba aya ce ta sa shi ko hadisi ba, ra'ayinsa ne dama. Yanzu ko sai da kan yin izala, yin izala yake ba. Amma duka wallahi manufar shine cutar da al'ummar musulmi da cutar da addinin musulunci. Mu alhamdulillah mutanenmu, duk ɗalibin da yake na sunna ne yana zama a karatu, ba zai yarda da shi ba, ba zai taɓa yarda da shi ba. Za ku ga cewa duk wata guguwa da za ta taho ta wata mummunar aƙida, to ba ka samun ahli sunna a cikinta, ba za ka samu ba, ba za ka taɓa samu ba. Saboda ana karatun aƙida, ana karatun kaza, ana hazzarar da mutane duk inda ga wani mummunan abu a hana su. Amma shi wannan haka yake rayuwar shi. Muna gane ha? Wanda ko satin mu ga tattauna mu da shi, duk da na mai ƙalubale cewa akan mas'alar ya zo mu tattauna, ko ta waya in yana so sai mu tattauna, ko ta gidan rediyo na AMC sai mu tattauna, ba wani matsala a ciki. Ai ta gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Saboda shi duk abin da zai kawo rigima a cikin musulmi shi yake nema. Sai kuma Kiristoci su ringa tashi suna cewa peace ambassador. Ya ka zan peace ambassador kana da ha'inci da ƙarya. Ya je datso gurin da yake so a cikin jawabai na yasa. Da kuma mutane da ba bincike suke ba, kawai waɗanda suka fara hayaniya. Da yawan su mutane da yawa da suka ji jawabai na, wallahi sai da suka kira ni suka ban haƙuri. Sashe malam wannan sharri yama ba dama mutumin da yawa Allah sharri, yawa manzon Allah sharri, ya mayar da Annabi sallama kamar bai taɓa yin magana ba, kai kana tunanin zai ƙyale ka? Ba zai ƙyale ka ba. Wanda ka gani sama da wata ina da jawabansa da ya taɓa darajar manzon Allah sallama, amma ban fito da shi ba. Amma na zan yi wani raddi, zan fito da shi, zan kuma yi bayani da izinin Allah. Abu na biyu, alhirsu ala iktinamil awqatil fadila. Wannan hadisin ya nuna mana kwaɗayi wajen ribatar lokutan da suke da falala, kamar daren Lailatul Qadr, kar kai da kai bacci a lokacin. Abu na uku, anna Lailatul Qadr laysat fi sab'il awakhir faqat, bal hiya fil ashr al awakhir. Daren Lailatul Qadr ba a bakwan ƙarshe kawai yake ba, a'a, a goman ƙarshe yake.
In ka ce bakon ƙarshe, kaga daga daren 23, to ina 21? Abu na huɗu, muhabbatun nabi sallallahu alaihi wasallam littaysiri ala ummati. Wato sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi na sauƙaƙa wa al'ummarsa, shi yasa ma ya gaya musu inda za su same shi, ya ba su amsa, ko ba haka ba ne? Ya ba su area of concentration inda za su je su kirdada kuma su dace da wannan. Abu na biyar, fihi al-irshadu min ghairi istishad. A ciki akwai shiryewa ba tare da mutum ya ce nuna mun kaza ba, sai manzo Allah ya nuna maka sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce ikhtilaful ulama, sabanin malamai. Ikhtalafa ulama fi waqti lailatul qadri, malamai sun yi saɓani game da lokacin daren lailatul qadri. Malam ya ce wa qad sannafa fiha al-imam al-iraqi risalatan mufrada sammaha sharh as-sadri bi dhikri lailatul qadri. Hafiz al-Iraqi sai da littafi da sharh as-sadr bi dhikri lailatul qadr, akan lailatul qadr yayi shi. Amma abin da yafi rinjaye wajen gano ranar da daren lailatul qadr yake shine ya zama ranar 21 au lailata 21 ko lailata 23 au 25 au 27 au 29 au akhir lailatin min Ramadan. Ko dai zama 21 ga wata, 23, 25, 27, 29 zuwa ƙarshen Ramadan, a nan ne za a iya samun daren Lailatul Qadr. Da Allah mun gane? Duk da waɗansu hadisan suna nuna cewa 27 ne, amma malamai na cewa wannan ga waɗanda suke da rauni ba za su iya rayar da kwanakin ba. Amma matashi ai kullum zai raya, zai je zauna ya tsaya ai tahajjudi shi. الحديث الثامن بعد المئتين عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الأوسط من رمضان، فاعتكف عاما حتى إذا كانت ليلة 21، وهي الليلة التي يخرج من سبيحتها من اعتكافه، قال: من اعتكف معي فليعتكف العشر الأواخر، فقد أريت هذه الليلة ثم أنسيتها، وقد رأيتني أسجد في ماء وطين من سبيحتها، فالتمسوها في العشر الأواخر والتمسوها في كل وتر، فمطرت السماء تلك الليلة. وكان المسجد على عريش، فوقف المسجد، فأبصرت عيناي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى جبهته أثر الماء والطين، فأبصرت عيناي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى جبهته أثر الماء والطين من صبح 21. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan da Kitabu Fadl Lailatul Qadri da Kitabul I'tikaf. Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabus Siyam. Muna gane ha? To amma ga wata tunatarwa ta hadisi cewa a riwayar Muslim babu wa kana al-masjidu ala al-arish. An ga kalmar ko? To wannan babu ita a cikin Muslim, tana cikin Bukhari. To haka cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awsat min Ramadan, fatakafa aman hatta idha kana al-lailata 21, wannan babu ita a cikin Muslim. Suna cikin waɗansu riwaya ne da ke cikin Bukhari. To abin da wannan hadisin yake cewa daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wato manzon Allah ya kasance wajen yana da kwaɗayi na riskar daren Lailatul Qadr, yana so, yana da buri ya riski daren Lailatul Qadr dan ya aiki a ciki. To farko manzon Allah sai ya fara ittikafi a goman farko, 1 zuwa 10 ana yake itikafi. Malaika Jibril ya zo ya sanar da shi cewa abin da kake nema yana gabanka. Da haka da ya tashi sai je yayi itikafi da gaban nan magana ta malaika Jibril, sai itikafi a goma tsakiya. Shine ce kana ya atakif fil ashr al awsat min Ramadan. Zala ya kasance yayi itikafi a goman tsakiya na Ramadan. Fatakafa aman Fa'takafa aman, yayi na shekara guda. Muna gane ha? To sai da ya zama ranar 20, ranar hatta idan kana sabi'atu 20 yawm, 20 min Ramadan, har sai da aka zo ranar 20 ga Ramadan, rana ba dare ba. Amma nan a hadisi ya ce hatta idan kana lailatu 21, da aka zo kaga ya shiga goman ƙarshe, zai fito a daren 21. An gane? Wa hiya lailatu allati yakhruju min sabihatiha min itikafi, waje ita ce safiyar da zai fito daga itikafinsa. Allah ya sa mun gane, tunda itikafi ana fita da yaushe? Da safe. To kaga tunda kwana 10 zai yi, ran da ya cika 10 a ranar zai fita. To a wannan ranar kuma daren wannan, in muka shiga dare, daren wannan rana ne 21. Sai manzo Allah ya ce man itakafa ma'i, duk wanda ya itikafi tare da ni a cikin goma tsakiyar nan, falyatakif fil ashr al awakir, ya koma yayi itikafi, mana yayi itikafin sa a goman ƙarshe. Faqad uritu hadhihi al-laila, an nuna mun wannan daren Lailatul Qadr, thumma usituha, kuma aka mantar da ni. Sallama wa qad ra'aytuni asjudu fi ma'in wa tinin, na ganni ina yin sujuda a cikin ruwa da tabo, min sabihatiha, a asbar 21 nan. An yi daren 21, an waye gari 21. Sai ya ce faltamisuha fil ashr al awakir, ku nemi wannan daren na Lailatul Qadr a goman ƙarshe, waltamisuha fi kulli witrin, ku ringa neman ta a wutri. Kaga goman ƙarshe wutri ne 21, 22, 23, 24, ah no, 21, 23, 25, 27, 29, 21, 22, 23, 25, 27, 29. To a wannan kaga ranar 20, ranar 20 ne ya fito, daren wanne? 21. Sai ya ce fa matarati sama'u tilka laila, a wannan daren kawai sai sama ta yi ruwa. Wa kana almasjidu, masallacin ya kasance ala al-arish, mana an mai rufi ne masallacin da tanka ta dabino da ganyayyaki aka mai, za a sa irin kuma azara, a sa tankar dabino, aka yi aka lulluɓe shi da tanka ta dabino. To haka in ka ruwa dole zai zuba. Shi yasa sai ya ce fa waqafa almasjidu, sai masallacin ya jike ta hanyar ruwa ringa zubowa daga wannan rufin da aka yi da tanka ta dabino. Ina fata mun gane. Sai ya ce fa absartu ayna ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ala jabhati atharul ma wa tin. Kawai da na kalli fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idanunsa, sai na ga a goshinsa akwai alama na wannan ruwan da kuma wannan taban. Kaga ya ce dama an nuna masa. Yadda aka nuna masa sai ya gan shi gashi a cikin tabo da ruwa. To kuma a wannan rana sai ga hakan ya faru. Min subhi 21, a asbar 21 ga watan Ramadan. Mun gano nan? Sallallahu alaihi wasallam. Shi sa a gurinsa ake koyan addini. Kar ka yadda baka koyan addini daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisin ya nuna mana jawazul itikafi fi ayyi yawmin min Ramadan, halaccin yin azumi a kowane rana na Ramadan. Annal mu'takifa lil ashr al awsad min Ramadan yakhruju laylata 21, duk wanda ya fito daga itikafi yayi na 10 ga wata, na tsakiyar goma, na goma tsakiya, to in zai fito, zai fito ranar yaushe? 21. Sannan mumini na ganin alamu na Lailatul Qadr. Anna Allah ansa rasulahu Lailatul Qadr ba'da an arahu iyyaha li hikmatin inda Allah ya mantar da manzon sallama daren Lailatul Qadr bayan ya nuna masa saboda wata hikima. Abu na biyar, dalilun ala anna Lailatul Qadr tantakilu baina ayyami Ramadan, cewa daren Lailatul Qadr yana zuwa daga nan zuwa nan a cikin kwanakin Ramadan. Na shida, anna Lailatul Qadr takunu fil witr min al ashr al awakir. Da ƙarshe dai daren Lailatul Qadr ana samun sa ne a goman ƙarshe a cikin wutri. Wuqu'u ma akhbara bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam mimma ra'ahu fil manam. Faruwar abin da manzala sallallahu alaihi ya gani ya faru a cikin masallaci, a cikin mafarki, sai gan shi ya faru a gaske. To wannan dalilun ala sidqihi, dalili ne akan gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin da mafarkin annaba gaskiya ne. Abu na takwas, bayanu ma kana alaihi masjidu rasulillahi, masjidur rasul sallallahu alaihi wasallam min turab firashihi wa bina'i saqfi min sa'f an-nakhil wa shajar al-inab. Yace kalli masallacin manzo Allah, amma bayanin yadda ya kasance, kasansa dai kasa ne ko siminti babu. Masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ga yadda aka gina saman sa, aka rufe shi da tankar dabino da ganyen inabi. To ganyen wannan su aka ɗauka da su aka yi rufi. Da alamun gane? Amma muka lina masallacin bayan tiles da carpet, ka dubi da aka sa tile a bango saboda da wadata da kawatawa. Kalli fentin stucco ne, ga AC, ga fankoki ko ina. Wannan me yake nuna ma? Yana nama duniya ba komai bace. Da duniya wani abu ce, da masallacin manzo sallama sai ya fi na kowa gayu sallallahu alaihi wasallama. Amma aka bashi da turbaya, aka bashi da rufin tanka ta dabino da ganye ko itace na inabi. Da haka aka rufe masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda bai dan Allah ma duniya ba komai bace. Shi yasa ba wanda za ga yana alfahari da duniya sai mutumin da bai san Allah ba. Domin ne na farko ita wannan duniyar, tun kana cikin hadisin Bukhari da Muslim yana ma ga yadda za a rubuto ma adadin abin da zaka samu. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. To daga nan sai aiko mala'ika ya rubuta ma ajalinka da arzikinka. Yadda ka san ajalinka sai ya same ka, to haka arzikinka ma sai ya same ka. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rai ba za ta mutu ba face ta gama cinye arzikinta a duniya. Shi yasa ku kyautata wajen nema. Fa ajmilu fi talab, ku kyautata gurin nema, kar ka yadda ka ci haram, kar ka yadda. Wato akwai wata magana, 1,000 ta halali wallahi ta fi 500,000 ta haram. Amma mutumin da bai fahimci Ubangiji ba sai ga kamar sabo kai. Wanda kuma wannan shine daidai. Ka gina rayuwarka akan abin da kake samu na halali, shi yafi. Domin shi son duniya lalata al'umma yake. Manzala sama ya ce kuraye guda biyu wanda suke jin yunwa, barnarsu idan an sa su a cikin tumaki da awaki, a ce a samu waɗansu kuraye mayunwata, kuraye mayunwata ne, sai a sa su a garken tumaki, kasan za ya barna. To barnar da za su ba ta kai ta mutum ko malami da ya sa neman duniya da ɗaukaka a rayuwarsa ba, ya sa neman duniya a gaba, to akwai matsala, saboda zai zama bashi da amana, zai zama bashi da gaskiya. Ya za kalla duk mutanen da suke kashe al'umma, an ka faɗa sai ko dai su ce ma ramuwa suke ko kuma su ce jihadi suke. To da Allah ba shaɗin ya faɗa da mutum ba, ya kana mushi kashe mutane ka ce ramuwa kake? Wanda ka kashe shi ma, to me yasa za ka kashe shi? Sannan wani addini ne ce kawai ka samu mutane ka kashe su da bindiga ko da bom ko da wani abu? To amma saboda mutane suna amfani da neman kuɗi da addini, wannan ba komai ba ne. Ko mai tatsi ne irin abin da yake nan. Shi yasa sai ka samu malami bai da sana'a komai da sunan malanta, amma ya fi kowa sa riga da aiki a riga. Saboda me? Saboda yana da ko kiristoci ko wasu suna bashi kuɗi dan ya zo ya rikitar da addini. Sai ga mutum kamar maroki, ya fassara aya ba daidai ba, ya dama hadisi bai daidai da shi ba, ya zo ya ringa halakar da mutane ko bai damu ba. Ya mata li yahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Zai ɗauki zunubinsa cikakke na kin addini yadda ya kamata, kuma duk wanda ya batar sai ya ɗauki zunubinsu. Shi yasa wani gurin Allah ya ce wala yahmilunna afqalahum wa afqalan ma afqalihim wala yus'alunna yawm al-qiyamati amma kanu yaftaruna. Za a dora musu nauyinsu na yin kafircinsu da nauyin duk wanda suka je suka batar. Sannan kuma za a tambaye shi akan ƙaryar da suka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi yana jawazu idhari al-alimi nisyanahu lil amri wa yaqirru bih.
Halaccin malami idan ya manta wani abu da ya taba karanta ya faɗi cewa ya manta kuma ya tabbatar ya manta. Ai Allah ne baya mantuwa ko ma kana rabbuka nasiya, la yadullu rabbi wa la yansa. Sannan wannan yana halaccin yin sujuda akan ha'il. Wannan ha'il ne tsakaninka da ƙasa, to ya halatta kai sujuda akan nan gurin. Abu na 13, jawazu sujuda ala tin. In kana masallaci ana sallah, ruwa ya sako, ba laifi kai sujuda akan tabo, duk wannan ba haram ba ne. Sannan wannan hadisin yana matarjihu i'tikaf al-ashr al-awakir ala sa'ir al-alam min ash-shahr. Wannan hadisin ya nuna mana, ya rajjaha mana da cewa goman ƙarshe a nan ne ake yin me? Ake yin itikafi. Sannan abu na 16, anna ru'yal anbiya haqqun wa wahyun min indillah. Duk wahayin annabi gaskiya ne kuma wahayi ne. Sannan ga wata mas'ala, malam ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam la ya'lamu al-ghaiba. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. Haka malam ya faɗa. Kuma ka dubai nassoshi na alqur'ani, ai ba wanda ya san gaibu sai Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san gaibu a cikin sammai da ƙasai sai wa? Sai Allah. Duk wanda ga suna dagewa akan cewa lalle lalle annabi ya san gaibu, a'a, so suke daga nan su kaiwa malaman su da shehunan su, sai su ma sun san gaibu. Shi yasa sai su dage su ce annabi ma ya san gaibu. Shi kuma Allah ya ce la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم، نعم، لقوم يؤمنون. Yace Allah ya ce ya faɗa da ya san gaibu da ya ƙara alkhairi, da ka duba alkhairan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ce ka ce da ka san gaibu. To irin wannan abin da yake Allah ya tabbatar shi zaka faɗa, sai ka samu wani ko ta da baki bai iya ba sai ya ce ma makin annabi. Shi bai ma ita da baki bai san ma inda zai ga magana ba. Sai ga kalle ka ya ce makin annabi. Ko kunya baya ji. Kuma sai ka duba ga shi me alakarsa da annabi. Yanzu wancan kartagin na yan Kala Kato, dan Allah mai alakarsa da annabi? Duk abin da annabi ya koyar ka ce baka yadda ba. Ka mai da manzo Allah sallallahu alaihi kamar wani wanda baya magana. An kuma yana magana, to me ya ce? Ga ya mana me ya ce. Mu mun kawo ina cikin Bukhari, Muslim, Tirmidhi da Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah da Mustadrakat da Mustakrajat da Masanid, duk mun yarda cewa annabi yayi magana ga abin da ya koyar. Amma kai ka ce bai ba. Ka ce bai ba. Shi yasa wani ake tattauna da shi kuma ba zai iya ba da ansa ba. Aka ce walaqad nasar, aka ce kai menene, laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla. Allah ya taimake ku a Badar. Da sai ka tambaye shi me Badar. In ya ce yaki ne, a ina ka faɗa a ayar? In ya ce wuri ne, a ina aka faɗa? In ya ce ruwa ne, a ina aka faɗa? Ba abin da yana wannan sai hadisi. Amma shi ko bai yarda da shi ba. Hadisi ne zo na mai wannan, amma ko bai yarda da shi ba. Lala muna gane ha? Shi yasa ya zo zai fassara wai ayat da ke cikin suratul Shura, zai fassara ta, to kuma sai je ya kwakyara. Muna gane ha? Ya kasa faɗa daidai. Ayar qul la as'alukum alayha ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wannan ayar gaba ɗaya malamai magabata, kasan kana suka fassara alqur'ani sai kai mu'amala da hadisan annabi sallallahu alaihi da maganganun sahabbai da tabi'ai, sannan za a gane me ake nufi. Idan mun kalli abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa ko Mujahid ya faɗa da Qatada da Ikrima da Ibn Jarir da wasu manyan malamai, sai suka ce ma'anar wannan ayar qul la as'alukum alayhi ajra, wajen isar da addini ba na tambaya qurba, kadai abin da nake nema a gare ku shine illa an la tu'zuni, shine kar ku cutar da ni. Muna gane ha? Saboda ku ƴan uwana fi qarabati dai Ku kusanta zuwa ga Allah bi ta'ati wal amali salihi, da aiki nagari, ta hanyar da'a da aiki nagari. Li'anna at-taqarruba ila Allah laysa ajran ala at-tabligh, domin kusantar da za ku yi wa Allah ba lada nake nema ba dan na isar muku da saƙon Allah. To amma fassara ta huɗu da malamai suke wa ayar shine illa an tatawaddadu ila qarabatikum wa tasilu arhamakum, cewa abin da nake roƙon ku shine ku so dangin ku, ku isar da jagorancin ku. Lala mun gane? Ku so dangin ku, ku isar da ku sadar da zumuncin ku. Wannan haka malamai suka ba wannan ayar fassara guda huɗu. Fassara ta farko, kada ku cutar da ni. Mun gane wannan? Fassara ta biyu, ku so danginku. Fassara ta uku, ku kusanci Allah da aiki na gari. Muna gane ha? Fassara ta uku, so junanku, ku sadar da zumuncinku ta hanyar kulawa da zumuncin da ke tsakanin da ku. Amma mutum sai je fassara da abin da ya ga dama. Wai nan ansa ƙalubale ne nawa ko ba amsa ba. Na yi bayani, ba sai na ƙare ba, na yi bayani a gidan rediyo. Kuma tambaya ce na sani har ya mutu ba zai iya amsa ba. Ba zai iya ba. Kuma ni yanzu ina da sautinsa da ya ce shi duk tambayoyin da aka yi masa ba tambayar da bai ba da ansa ba. Sai ya faɗi mummunar magana kan Annabi sallama, cewa wai Annabi sai da ya wafati ana bin sa bashin tambaya bai amsa ba. Amma shi ya amsa duka. Kuma wannan shi ne ma wai na kishin Annabi. Har ya ja ayar yas'alunaka anis sa'a. Har ya ja wannan ayar. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. To wannan ita ce hujjarsa ta cewa shi duk tambayar da aka yi masa ya bayar da ansa ba ƙure shi ba, amma ya ce ma'aiki sai salama ya koma lahira ana bin sa bashin tambaya. Wannan tambayar gaibu ce, kuma Allah bai sanar da shi ita ba, balle ya bayar da ansa. Kuma Allah shi manzal salama sai Allah ya ce yayi abu yake yi, Allah bai ce ya bayar da wannan amsar ba. Abinda Allah ya ce masa shine kar ya amsa. Qul inna ma ilmuha inda rabbi. Yas'aluka an-nasu 'ani sa'a qul inna ma ilmuha inda Allah. Kaga Allah ne da kansa ya ce ka faɗa musu inna ma ilmuha inda Allah, ilmin ce na gurin Allah. Amma ya zo yana faɗar wannan maganar. Amma wannan shine zai je ya samu kai bayanin minti 40 ya ɗauko saƙon 6 kawai ya sa shi a social media, saboda shi ha'ini ne. Kuma an ce ma ga abin da zaka ansa. Wallahi ni ne mamaki da na ga bai san fi'ili amri ba kwata kwata wallahi. Fi'ili amri da ake koyar sa a nahwul wadih na farko, talabu husuli amalin ne fa, ka nema wani ai wani aiki. Amma ga mutum ya ce zai tafsirin alqur'ani, shi sa tun da za gane bai larabci, wai da ya zo zai tasgiri na talibun, wai sai ya ce duwailun. Dan Allah, wai duwailun. To mutumin da ya zo tasgirin talib ya ce duwailun, to dan Allah wannan wani larabci ya za a yi san fi'ili amri? Fi'ili amri na basiga guda huɗu gare shi ra'isiya. Akwai fi'ili amri na asali na if'al, in na mutum bai ne if'ala, in na mutum uku ne if'alu. Lala ba haka ba? In na jam'in mata ne, in na mata ne kuma idhabna. Lala mun gane? To bai san wannan ba. Bai san cewa akwai siga ta fi'ili amri wanda ne masdar ne zai zo ya wakilci fi'ili amri, amma masdar ne zai zo. Yanzu na cewa fi'ilin daraba yadribu darban, me masdar a nan gurin? Darban, ad-darbu shine masdar. To zaka yi sa masdari a gurin maimakon idrib, ko muna ganewa? Maimakon idrib da ke shi sai ka sa darban. Allah ya wannan Qur'ani. Fa idza laqitumul ladina kafaru fa darbar riqab, ay fadribur riqab hatta idza athkhantumuhum fashuddu alwafa fa imma mannan ba'd wa imma fida'an hatta tad'a al-harbu awzaraha.
To bayan wannan akwai mudari'i, ka zo ka haɗa shi da lam kuma ya ɗaure wannan mudari'i. Kamar da Allah ya ce liyunfik zu sa'atin min sa'ati. Kamar da Allah ya ce falyahdari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Sannan akwai ismu fi'il amrin. Duk wanda ya karanta larabci ya san wannan. In zan ce kai shiru sai ce sa, ina nufin uskut. Da Allah ya ce alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha tadaytum. Manzo Allah ya ce alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr. Da ya ce iyyakum wal kadhiba fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur. Wallahi ka san ita tattauna da jahili wahala gare ta. Sai ka bashi hujja, ka bashi ya ce ban yadda ba, kaza ne. Haka zai zauna. Wato in aka ce mutum ya jahilci addini ko ya jahilci ilimi kuma bai yadda ya miƙa ilimi wuya ba, to za a sha wahala da shi. Ka san kamar muƙabala nace da malam Zirki ake cewa ko shi dai malamin ya zo da littafi, yana da ilimi, ya zo da littafi da yawa. Kawai shi kuma da ya zo sai ya ɗan yi wani abu mai kwana haka, wani zane mai kwana, aka ce mai wannan, ya ce ra, ya ce a. Ya ƙara cewa wani abin, ya ce a. Ya ƙara cewa wani abin, aka ce ai an cinye shi. Ya ce wannan wata kenan daren farko. Wai da wannan ne ilimi, da wannan ya cinye shi. Amma in gaskiya ne, zuwa za a tattauna akan matsalar da ake da rashin fahimta da ita, sai a bayani kamar kes ina, sai a sa huɗu bata in ce bayani a ce me zaka ce, bayan ya gama magana a ce me zan ci. Ai talilin hudubar haka haka nake so mu tattauna. Wani bawan Allah, zan rufe da shi wannan karatunmu na yau. Wani bawan Allah, abin da yasa zan faɗi maganarsa, bayan mun tattauna da shi kamar tsawon minti 58, dan ni ban san ma mun kai minti 58 ba, sai da ya rubutu sai na gani. Wani bawan Allah ne mutumin kirki, kuma yana da adalci. Ya kira ni a waya, ya ce malam ina so ne rikodin waya ka. Nace a'a, wallahi bai yi ba. Muka tattauna da shi. Bayan mun tattauna da shi, ya ce zai je samu wancan ɗan tatsinan ya mai magana, mu haɗu mu magana. Nace a'a, ba da yawuna ba. Ne yanzu abu ɗaya ne ya rage mana tsakanin mu da shi, shine muƙabala akan wannan maudu'in mu tattauna. Da wani cika baki da zai yi, da wani kuri da zai yi, da duk abin da zai, a'a, a zo a yi muƙabala a tattauna. Ni na yadda ban san komai ba, amma dai a zo a tattauna. To bayan Allah nan da muka tattauna da shi, sai ya je har na buɗe huɗubar inda yan bidiya suka sa daidai inda ne bayanin. Na sa mai bayanin daga farko har ƙarshe ji. Wallahi malam, mutumin da yake adali ne, sai je rubuta a fejinsa cewa ya kamata mu ringa mutane adalci. In kana so ga labarin da ya rubuta, ka duba Shehul Islami Aminu Bello, kila za ga Sokoto a gaba. Yace ba mun adalci ba, an zalunce ni. Kuma ta yadda za gane da gaske yake, za mu gama magana da shi, ya ce malam, ni na je kasan comment na rubuta baristan makiya Allah, amma malam ina so ka yafe mu. Nace na yafe ma, saboda gaske yake. To a ƙasar rubutunsa abin da zai baka mamaki, in dai banda doɗewar basira da san dole sai ka yi zagi, sai na fahimci cewa wato thuluthani na mutanen da suke magana a gama ashe ma ba su ji ba, ba su ji ma me nace ba, ba su ji huɗu ba, amma kawai ka zo ka yanke hukunci. Bayan Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ba dai wancan musussukatul kazzab ai shine da ya kawo labarin, ba cikin sunan sama akwai kazzab. To in ja'akum fasiqun binaba'in, kaga fasiki ne shi ya zo da labari. Da haka wasu malamai suke gani duk wanda ya zo da labari fasiki ne, sai ya bayyana, fata bayyana. To mutum bai ji ba bai ko ba, saboda tsabagen gaba da kiyayya. Sun manta Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To wannan ba Allah ya bayani cewa ba mun adalci ba, ba ai kaza ba, ba ai kaza ba. Wallahi ba dan ya je ya rubuta a pejin sa ba, ya mai da shi public, ni ba zan faɗi cewa mun yi haka da shi ba. Dan yanzu da yawa waɗansu sun kira ni sun bani haƙuri, amma ba zan ce wani ya ce mun ne haƙuri ba, wani ya ce mun ne haƙuri. Mu dai abin da muka sani jawabi ne akan sunna, ba za mu daina ba, ba za mu daina ba. Kuma wannan sunna ba za mu sauka da kanta ba da izinin Allah, kuma za mu faɗi gaskiya.
An faɗi gaskiya. Da Allah muna gane ha? Wannan bawan Allah yi adalci, yi maganganu na adalci, Allah ya saka masa da alkhairi. Ni lokacin da muke magana da shi ma sai na ɗauka ko ɗan Kala Kato ne. Ashe ba ɗan Kala Kato ne. Shi ina kamar ɗan kogo ne haka. Ma'ana yana da shi mutanen Abdul Jabbar. Amma da haka yi adalci. Ya bayani na gaskiya. Amma ba dan ya faɗa ba ni ba zan faɗa ba. Ba na yin mai abu ni da kai wani zo gurin karatu na faɗa. Ba zan faɗa ba. To amma tun da ya mai da shi public, shi sa ni ma ni bayani. Kuma da gaske nake na yafi masa. Shi sa za ga yau mun yi hira da Kibla FM, za a sa ƙarfe 9. Fuad yake tambaya ta, wai mutanen da suka fahimce ni ba daidai ba amma akan ba su sani ba, wai zan yafe musu? Nace tun ma ni na yafe musu. Ba wanda nake son mu tsaya gaban Allah da shi, amma wanda yayi dan sharri ya yanki dan iya gurin nan dan ya bata ni, to wannan za mu je mu tsaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, zai yi bayanin dalilin da yasa haka, matuƙar bai bani haƙuri ba. Ina jin wannan shine ƙarshen karatunmu a cikin babin i'tikafi. A sauran hadisi guda ɗaya ko? Za a Lailatul Qadr ko? Yau mun gama Lailatul Qadr, za mu shiga babul i'tikaf sati mai zuwa idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.